Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ba ta sa ran za ta sayi manyan 'yan wasa a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu, a wani ɓangare na gudun kaucewa karya dokar ka'idar kashe kuɗaɗe, a turanci financial fair play, in ji jaridar ESPN FC. An tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta fara tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City game da yiwuwar siyan ɗan wasan tsakiyarta, wato Kalvin Phillips. An ce ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Ingila a buɗe yake domin ya koma ƙungiyar ta gasar Serie A, in ji Fabrizio Romano. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a shirye take ta saurari tayin siyar da ɗan wasa Raphinha tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, tana la'akari da tayin musanyen ɗan wasan da ɗan wasan gabanta na gefe, wato Jadon Sancho, in ji jaridar Diario Sport. Wani labari ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na shirin kashe fam miliyan 51 a kan ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon, wato Goncalo Inacio, a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu, in ji jaridar Sunday Mirror. An bayyana cewa an shirya yin gwajin lafiyar ɗan wasa Donny van de Beek a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Eintracht Frankfurt a farkon wannan makon mai zuwa, tare da zaɓin siyan ɗan wasan akan yarjejeniyar euro miliyan 10 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Amma da farko ɗan wasan zai tafi ne a matsayin aro, in ji jaridar Bild. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar Saudi Pro League ta ƙasar Saudi Arabia za ta sake yin wani yunƙuri na neman siyan ɗan wasan gaba Mohamed Salah a lokacin bazara mai zuwa. An bayyana cewa Salah shine babban ɗan wasan da ake zawarci a gasar mai arzikin kuɗaɗe a mataki na gaba na sake jan hankalin manyan 'yan wasa daga yankin Turai zuwa ƙasar Saudi Arabia, in ji jaridar Daily Mail Sport. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na shirin yin zawarcin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham, wato João Palhinha, a kan fan miliyan 50 a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu idan akwai yiwuwar hakan, in ji jaridar Star on Sunday. An bayyana ƙungiyoyin gasar Premier League guda biyu wanda suka hada da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City sun bi sahun bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wajen neman ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta River Plate ɗan ƙasar Argentina, wato Claudio Echeverri, mai shekaru 17 a duniya, in ji jaridar Mirror Football. Rahotanni daga ƙasar Ingila sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta bayyana ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato David Alaba, a matsayin wanda zai maye gurbin ɗan wasan bayan ta Rafael Varane. Ana ganin yana da ƙwarewa sosai da inganci domin cike gurbin Varane a ƙungiyar ta Red Devils, kuma ana iya samunsa a kan fan miliyan 51. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City za su ci gaba da zawarcin ɗan wasa Douglas Luiz a lokacin bazarar shekarar 2024. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa a shirye take ta karɓi fan miliyan 100 akan ɗan wasan tsakiyar nata. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United dukkansu suna sha'awar ɗaukar tsohon ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, wato Timo Werner, wanda yake ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig a yanzu, in ji jaridar Team Dog. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund ta fara shirye-shiryen fara neman ɗaukar tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wanda yake zaman aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wato Sergio Reguilon, daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, in ji Sunday Mirror. An bayyana cewa ɗan wasa Reguilon, wanda zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham a lokacin bazarar shekarar 2024, ɗan wasan ka iya zama abin harin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Dortmund idan har Manchester United bata yi yunƙurin sayansa a kan dindindin ba. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na saka idanuwanta sosai akan ɗan wasan ƙasar Faransa, wato Leny Yoro, na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille mai shekaru 18 a duniya.
A cewar jaridar Maka, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ka iya ɗaukar ɗan wasa Yoro domin maye gurbin David Alaba, wanda ya samu rauni a gwiwarsa. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data, domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data, kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan mu a lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu. Babu kamarta gun sauƙin farashi, babu kamarta a gun ƙarfin network, babu kamarta gun faranta ran mai hawa intanet. An ba da tabbacin datar African Dream ita ce datar da mai saye idan ya saya zai manta da saurin karewar datarsa. Masu iya magana na cewa shi fa sauƙi sauƙi ne, domin datar African Dream ita ce data mafi sauƙin farashi a wannan lokaci. Domin hakan ne yasa nake kira a gare ku, maza ku garzaya Play Store na kan wayar ku domin ku sauke application mai suna African Dream. Da zarar kun sauke, sai ku cike dukkan ka'idoji. Daga bisani, bayan kun sanya email address ɗinku, za a tura muku lambobin sirri OTP a cikin email ɗinku, wanda shine zai ba ku damar buɗe application ɗin. Bugu da ƙari, a cikin application na African Dream muna sayar da data ga ɗaiɗaikun mutane, kuma muna ba da tsarin data ga dubunnan mutane. Za ku iya biyan kuɗin wutar lantarki, jarrabawa, kuma mukan sayan katin kiran waya mu ba ku kuɗaɗenku ba tare da ɓata lokaci ba. African Dream mu ne lamba ɗaya da muke samar muku da datar kamfanin MTN, Itel, na Mobile da kuma Glo mafi sauƙin farashi. Haka zalika ga masu amfani da data a kwamfutocinsu suna yawan ƙorafi, yanzu fa na sayi data amma har ta ƙare. Muna masu sanar muku da cewa ƙalubalenku da takaicinku ya zo ƙarshe, domin gari ya waye, duhu ya fece. Yanzu in dai maganar data ake, African Dream mu ne lamba ɗaya. Za ku iya kwaɗa mana kira ko ku tuntuɓe mu a kan lambar wayanmu 08083957971. African Dream mun zabge farashi domin muna buƙatar cincirin danko.